In yau baka ci ba, gobe za ka ci. In gobe baka ci ba, jibi za ka ci.
Magana.
Sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. Wannan kalman na bakin jama'a da dama. Bari mu bi jama'a gari mu ji dalilin da yasa ake cewa sallah ta wuce ta bar wawa da bashi, waye wawan ma da ake danganta shi da bashi.
Duk lokacin da ga iya ƙarfinka da za ka hidima, ka ƙin daidai ƙarfinka, kai ya wuce tunaninka, to da fa an ce ma an yi sallah fa, kwana ɗaya biyu aka yi ƙoƙari, wanda ya tura ma bashin nan ya baka kai sati ɗaya, ya baka kai sukuni. In ya riga ya wuce daga nan ba, to tashin hankali nan zai fara afkuwa in ya nema kuɗin nan bai samu ba. To shi sa Hausawa suka yi kalma suka ce sallah ta wuce ta bar wawa da bashi.
Sunana Zainab. Ko mu ma da muka yi rayuwar mu, ba mu matsa mazajen mu su yi mana kayan sallah bashi ba. Kuma muna da yara, mun riƙe yara, yanzu mun zo ga jikoki muna riƙe su. A gaskiya ba ma takura kanmu. Abin da Allah ya hore shi muke yi. To dan saboda haka, dan Allah a yi haƙuri. In mutum yana da shi ya kawo, a yi haƙuri. In bai da shi, a yi haƙuri. In yau baka ci ba, gobe za ka ci. In gobe baka ci ba, jibi za ka ci. Kuma rayuwa ce, kowace da yadda take zuwa.
Wata kalma ce wanda manufarta shine mutum zai zo ya ɗora ma kanshi abin da ya fi ƙarfin shi, kamar ya ce shi bai da shi kuma shi yana so, ko kuma kan wasu su gan shi su raina shi, ko kuma wani abu wanda hakan zai sa ya je ya ciyo bashi, so ya burge matan shi da iyalan shi, sai kaga ya je ya ciyo bashi, a zo a yi ta bayan sallah a yi ta wasan ɓuya da shi, ko nuna ma ba zai iya bi ta can ba ko ba zai iya bi na nan ba. Kaga wannan duk bai dace ba.
Wato abin da ke kawo sallah ta wuce ta barwa da bashi ɗin da ake cewa, ni dai a irin na hasashen al'amari ne irin yadda tana tafiya daga abin da ya faro daga cikin gidanka ne. Saboda ai dama cikin gidan su kake wa hidimar, wato iyalinka kenan. To magana ta gaskiya, akwai wani abu da guda ɗaya wanda zan iya danganta matsalar da su maza, akwai wanda zan iya tafiya kai tsaye zuwa ga su matan. Abin da ake so, ita rayuwa idan ta zo, lokacin da kake da shi ka wadata iyalinka iya gwargwado, iyakar yadda kake da shi. In sallah ta zo akwai kuɗi, ka wadata, a ci, a sha, a sutura, godiya ce ga Allah. Ya ce fa ma bi ni'matar rabbika fa hadis, ka nuna saboda yayi maka ni'ima. Don haka idan wata sallah Allah Ubangiji ya kamu ta zo maka da jarabawa, sai ka zauna da iyalinka ka nuna musu ga fa halin da muka zo cikin sallah, kun ga halin da ake ciki, don haka za a yi haƙuri, wannan sallar za a yi abu mata ya sara daidai daidai. In an saba ɗinki kala uku ne, wannan karan za a yi biyu ko za a yi ɗaya, ƙila ma ba za a yi ba kwata kwata. Sannan wani lokaci matsalar inda zan ce matsalar maza shine akwai mazan da yadda suke da iyalinsu ba abinci mai kyau, ba sutura mai kyau, sai sallar nan ta zo ne dama ake yi kwata-kwata, sai sallar nan fita daga shekara sai shekara ne. To kaga idan sallar nan ta zo fa, matan ka fa gani take kun shekara cir ba wani sabon zani ko da ƙwaya ɗaya, ba wani yaro da ka canja wata riga ko da mai kyau, kai fa sai sallar nan. To gani take fa in sallar nan kuma ta wuce fa, sai fa wata sallah shekara 2 kenan. To kaga dole kaga an tayar da jijiyar wuya. Dan haka mu maza sai mu gyara. Idan muka gyara, insha Allah gidan mu zai rinka zama to mana da wata matsala mu kwatan kwanci aka je kana cin bashi, ana bin ka bashi, wani bayan sallah kaga yana gudu ko yana kashe waya. Allah dai ya kiyaye.
To madalla, an ji ra'ayoyin mutane daban-daban akan sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. Godiya ta musamman ga abokin aikin mu, wato Abdullahi Musa Sogiji, wanda ya haɗa mana wannan rahoto.